Rundunar sojin Nijar sun kai wani mummunan samame a maɓoyar 'yan ta'adda, inda suka samu nasarar kashe mutum 15. Idan dai ba mu manta ba, a baya-baya sojoji sun sha kai farmaki a yankunan sashen 'yan ta'adda, inda suke zuwa kafin su je ana kai ma 'yan ta'addan bayanin cewa sojoji suna zuwa, su kuma a nan take za su cika wandonsu da iska. Wani lokacin kuma sukan iya ɓaɓɓoyewa su fito na fito da sojojin. Amma yanzu kuma sojojin Nijar ɗin sun samu nasarar kama wasu da dama, sannan sun kashe guda 15 a samaman da suka kai a maɓoyar tasu. Ga dai labarin da tashar Taskar Ji da Kunna ta samu. Kafin ka wuce, mai sauraro, ka danna mana subscribe, ka danna alamun ƙaraura domin samun labarai akan kari. Rundunar sojan Nijar ta yi nasarar kashe 'yan ta'adda guda 15 a wani samame da ta kai a sansanonin ɓata garin da ke yankin kudancin ƙasar, wanda ya baiwa dakarun damar lalata maɓoyar 'yan ta'addan ta hanyar ƙone wajen gaba ɗaya. Nasarar sojin dai ta Nijar na zuwa ne bayan ma'aikatar tsaron ƙasar ta sha alwashin ɗaukar tsauraran matakai don kawar da barazanar 'yan ta'adda a yankuna. Bayanai dai sun ce tun a ranar Juma'an da ta gabata ne dakarun suka kai samame a kan maɓoyar 'yan ta'addan da ke ƙauyen Tulu da ke jihar Dosso. Haɗakar jami'an tsaron Nijar da ƙarƙashin rundunar Operation Damisa da aka shirya don karya lagon 'yan ta'addan da ke kai hare-hare a iyakar Najeriya da Nijar, wadda ta jagoranci farmakin, ta bayyana shi ne a matsayin gagarumar nasara da aka samu. A cewar ma'aikatar tsaron Nijar ɗin dai, farmakin farko an kai shi ne da asubahi kuma aka sami nasarar kashe 'yan ta'adda guda 10. Sai dai bisa jajircewa da dakarun suka yi, sun sake samun damar kashe ƙarin 'yan ta'adda guda biyar, game da ƙwace makamai da dama da kuma babura guda uku da jarkokin mai masu cin lita 25 guda 33 da kuma sauran wasu kayayyaki masu mahimmanci a wajen 'yan ta'addan. Wannan hari dai na zuwa ne ƙasa da makonni 2 bayan da makwabcinsa da dakarun suka yi nasarar kashe 'yan ta'adda guda 45 a yammacin ƙasar. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma, wanda tashar Taskar Ji da Kunna dai ba ta ƙasa a gwiwa wajen ta shiga da fita ta zaƙulo muku labari. Sai wani lokaci kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu kawo muku wasu labaran in Allah yadda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.